Trump ya umarci a koma yin gwajin makamin nukiliyar Amurka karo na farko tun daga shekarar 1992, yana zargin Rasha da China da ƙara yawan makamansu. Masana sun soki wannan mataki, sun ce ba da hujja ta tsaro ko kuma siyasa ta yin wannan gwaji. Bugu da ƙari, hakan na iya tayar da sabuwar gasar makamin nukiliya duk da yarjejeniyar CTBT da ta hana yin gwajin makamin. A wani labarin kuma za ku ji cewa Trump da Xi sun gana a Koriya ta Kudu a karo na farko cikin shekaru 6. Taron bai haifar da wata babbar yarjejeniya ba. An dai samu sassauci a ƙarin haraji da kuma ci gaba da sayan waken soya. Amma rikice-rikicen cinikayya, fasaha da tsaro har yanzu suna nan. An yi alƙawarin ci gaba da tattaunawa a nan gaba. To bari mu fara da umarnin Trump kan gwajin makamin nukiliya. Duniyar mu dai a yau tana da matsaloli masu tarin yawa, amma zan gaya muku abin da ba matsala ba ce, wato ƙarin makamin nukiliya. Idan akwai wani abu da ya yawa a wannan duniya tamu, to bama-bamai ne da kuma kalaman barazana. Amma ku gaya wa Donald Trump haka ko zai yarda, domin ya yi wata sanarwa mai ban mamaki. Trump ya umarci rundunar sojin Amurka ta ci gaba da yin gwaje-gwajen makamin nukiliya. Saboda shirye-shiryen gwajin da wasu ƙasashe ke yi, na umarci ma'aikatar yaƙi da ta fara gwajin makamin nukiliyar mu ta hanyar da ta dace da su. Za a fara wannan shiri nan take. Trump na cewa wasu sun yi gwajin makamin nukiliya, don haka shi ma zai gwada nasa, kuma wannan babban al'amari ne. Karo na ƙarshe da Amurka ta yi gwajin makamin nukiliya shine a shekarar 1992, don haka Trump yana farfaɗo da wani abu da ya riga ya mutu tsawon shekaru 33, kuma ya bayyana shawarar ne mintuna kaɗan kafin ganawarsa da Xi Jinping. A zahiri akwai tambayoyi masu yawa: menene gwajin makamin nukiliya? Me yasa ƙasashe suka daina yin sa? Kuma me yasa Trump ya yi umarni da a komo yin sa? Gwajin makamin nukiliya shine harba makamin nukiliya da gangan cikin kulawa. Manufar a nan ita ce a tantance ƙarfin makamin da irin abin da zai iya aikatawa. Wannan ita ce hujjar soji da suke bayarwa, amma a siyasance kuma saƙo ne ga abokan gaba. Irin gargaɗin nan na cewa ku shiga taitayinku domin muna da makamin nukiliya. An yi gwaje-gwajen makaman nukiliya fiye da 2,000 tun daga shekarar 1945, amma a cikin shekarun 1990 sai al'amura suka yi sauƙi. Rasha ta yi gwajinta na ƙarshe a shekarar 1990, Amurka kuma, kamar yadda na faɗa muku a baya, ta yi gwajin nata a ƙarshen shekarar 1992, China kuwa a shekarar 1996. Abin tambayar a nan shine, me yasa aka rage yawan gwajin makamin nukiliya? Yaƙin cacar baki ya ƙare a shekarar 1991, don haka Amurka da Rasha ba su da wani dalilin ci gaba da yin gwajin makamin nukiliya. A zahiri, ƙasa guda ɗaya ce tal ta yi gwajin makamin nukiliya a ƙarni na 21, wato Koriya ta Arewa, karo na ƙarshe a shekarar 2017. Don haka China da Rasha suka soki ƙudurin Trump. China tana fata cewa Amurka za ta mutunta alƙawuranta na yarjejeniyar hana gwajin makamin nukiliya wato CTBT, kuma ta ɗauki matakai na kare yarjejeniyar kawar da makaman nukiliya da hana yaɗuwarsu tare da kiyaye daidaiton tsaron duniya. Don takaitawa, Rasha da China ba su yi gwajin makamin nukiliya ba cikin shekaru 30. Abin tambayar a nan shine, to me yasa Trump yake yi yanzu? Saboda maganganu kan nukiliya sun fara ƙaruwa, ƙarfin nukiliyar China ya ninka sau biyu cikin shekaru 5, daga makamai 300 a shekarar 2020 zuwa 600 a shekarar 2025. Don haka Beijing na ƙara yawan kayan yaƙinta. A gefe guda kuma Rasha na gwada sabbin makamanta. A makon da ya gabata sun harba makaman Burevestnik, makami mai tuka kansa da makamashin nukiliya kuma mai ɗauke da injin nukiliya, wato yana iya shawagi a iska har na tsawon lokaci. Rasha na cewa Burevestnik na iya kaucewa kowace irin garkuwar kariyar sararin samaniya. Don haka bayan 'yan kwanaki, Donald Trump ya sanar da sake gwajin makamin nukiliyarsa. Tambayar a nan ita ce, shin amma wannan shine mafita? Masana harkokin tsaro dai sun ce amsar ita ce a'a. Rasha na iya yin gwajin makami mai ɗauke da nukiliya, amma ba ta harba bam ɗin nukiliyar kansa ba.
Abin da Trump ke yi ba shi da hujja ta siyasa ko ta tsaro. Masu sharhi sun kira hakan da kuskure tare da ɓata lokaci mai tsawo. Ba za ka iya tashi da safe kawai ka yi gwajin bam ɗin makamin nukiliya nan take ba. Yana ɗaukar watanni, aƙalla wata 6 kafin shirya gwajin na makamin nukiliya. Kuma wannan shine asalin Trump, wato rashin tunani, ƙarin hayaniya. Ku yi tunani a kai, manufar mallakar makamin nukiliya shine kare kai daga hararen makaman nukiliya da ake kira nuclear deterrence a turanci, kuma hakan ya tabbata ga Amurka. Babu wani mahaluki mai hankali da zai jefa wa Amurka makamin nukiliya. E, wasu ƙasashen na ƙera sabbin makamai, amma martani baya cikin yin gwajin makamin nukiliya. Martanin da ya fi dacewa shine ƙara kuzari a fasahar ƙere-ƙere na Amurka. A zahiri ma Trump ya riga ya fara, ya bayyana wani babban tsarin tsaron sararin samaniya da ake kira Golden Dome. Ana sa ran zai ci kuɗi har dala biliyan 175. Abin tambayar a nan shine, wanne irin aiki Golden Dome zai yi wa Amurka? Da farko dai yana kare Amurka da dukkan nau'in makamai, har ma da masu gudun wuce sauti da ake kira hypersonic. Sannan kuma gwajin nukiliyar keta iyaka ne. Wata yarjejeniya a shekarar 1996 ta haramta yin gwajin makamin nukiliya. Yarjejeniyar ana kiranta da CTBT, wato Comprehensive Nuclear Test Ban Treaty. Ƙasashe fiye da 180 sun rattaba hannu kuma sun amince ba za su yi gwajin makamin nukiliyar ba. Amma wasu ƙasashen da ke da makaman nukiliya ba su amince da yarjejeniyar ba, ƙasashe kamar su Amurka, Rasha, India, Pakistan da kuma China. Idan Trump ya buɗe wannan akwati ta Pandora, babu wanda ya san abin da zai iya faruwa nan gaba. Idan Beijing da Moscow suka yi hankali, za su danne zuciyarsu, idan ba haka ba kuma su ma za su yi nasu gwajin, wanda hakan zai iya tayar da sabuwar gasar makamin nukiliya. A wani labarin kuma za ku ji cewa daga ƙarshe dai abin da ake jira ya faru. Taron Trump da Xi Jinping, shugaban Amurka da shugaban ƙasar Sin wato China, sun gana a safiyar yau a Koriya ta Kudu. Taron ya ɗauki awa 1 da mintuna 40. Wannan shine ganawarsu ta farko cikin shekaru 6. Tabbas idon duniya yana kansu. Hotunan musabaha, tsammani, komai yana nan. An yi fatan shugabannin biyu za su tattauna kan lamuran cinikayya, fasaha da rikicin tsaro. Amma a maimakon hakan taron ya koma nune-nune ne kawai. Wani abin kallo ba tare da cikakken sakamako mai kyau ba. Dangantakar Amurka da ƙasar Sin ta ci gaba da kasancewa cikin tsami da rashin tabbas. Wannan ya bayyana ne tun lokacin da shugabannin suka gana. Wannan shine tun kafin tattaunawar ta fara. Trump ya yi magana sosai da 'yan jarida kafin ma ya zauna da Xi Jinping, ya bayyana cewa za su yi taro mai nasara, sannan ya ce Amurka da Sin na da kyakkyawar alaƙa. Xi Jinping bai ce komai ba game da wannan, amma sakamakon da aka samu ya bayyana komai, wato Amurka da Sin sun kasa cimma yarjejeniya. Abin da suka yarda da shi shine kawai tsagaita takaddama ta shekara guda, wato kamar wata tsagaita wuta ce ta ɗan lokaci, ba wai kawo ƙarshen rikicin ba. Mu duba manyan abubuwan da aka tattauna. Na farko shine cinikayya. Amurka ta amince Trump zai rage harajin da ya ƙaƙaba kan kayayyakin ƙasar Sin na tsawon shekara guda. A yanzu harajin ya kai kashi 57 cikin 100, za a rage shi da kashi 10 ne cikin 100 kacal. Saboda haka sabon adadin zai koma kashi 47 cikin 100, wato kayayyakin da Sin ke shigo da su Amurka za su samu haraji na kashi 47 cikin 100. A gefe guda kuma ƙasar Sin za ta dawo da sayan waken soya daga Amurka a matsayin alamar neman sulhu. Ƙasar Sin ta riga ta yi odar lodin kayan jiragai uku na waken suya daga Amurka kafin taron Trump da shi ya fara. Ƙasar Sin ita ce babbar mai sayan waken soya daga Amurka, amma lokacin da rikicin cinikayya ya taso sai ta daina sayansa gaba ɗaya a watan Mayu a matsayin ramuwar gayya ga harajin Trump. Ƙasar Sin ta koma sayan wake daga Brazil, wannan ya cutar da manoman Amurka waɗanda muhimman masu zaɓe ne ga Trump. Saboda haka yanzu haka ƙasar Sin ta koma sayayya, manoma kuma a Amurka za su yi farin ciki sosai. A taƙaice dai babu wani sauƙi mai girma a haraji. Ƙasar Sin ta samu ragin kashi 10 ne kawai a shekara guda, kuma ta fara sayan waken soya. Na biyu shine batun albarkatun ƙasa masu muhimmanci. Ba a samu wani babban ci gaba game da su ba, sai dai Sin ta yarda za ta dakatar da wasu takunkuman fitar da ma'adanai masu muhimmanci na tsawon shekara guda. Kamar yadda kuka sani, ƙasar Sin ita ce ƙasar da take samar da ma'adanai masu muhimmanci ga Amurka, amma cikin 'yan watannin baya Ta saka takunkumi sosai kan fitar da ma'adanan da kuma fasahar tace su. Takunkumi na farko an saka shi ne a watan Afrilu, kuma har yanzu wannan takunkumi yana nan. Na biyu kuwa an saka shi ne a wannan watan, kuma shi ne wanda aka ɗan sassauta. Saboda haka ƙasar Sin tana sassauta matsin lamba a wasu wurare, amma Trump yana nuna lamarin a matsayin wata babban nasara. Ga abin da yake cewa: "Wannan batu ba matsala ba ne yanzu, komai ya warware, babu wata matsala." Trump ya ce wannan nasara ce ga Amurka da duniya baki ɗaya, duk da cewa ba a warware komai gaba ɗaya ba. Sin na iya sake tsauraran lamura a kowane lokaci. Ana tattaunawa kan samar da ƙwaƙwalwar kwamfuta ta chips, amma babu wani takamaimai bayani game da su. Shin ƙasar Sin za ta sayi chips daga kamfanonin Amurka irin su Nvidia? Shin Trump zai sassauta takunkumin sayan su? Har yanzu dai babu bayani. Trump ya ce zai yi magana da Jetson, wanda shine shugaban Nvidia. Za su tattauna da Nvidia su ga ko za su iya yin wani abu a kai, wato har yanzu dai babu sabon abu. Na huɗu kuma shine rikice-rikicen duniya. Trump ya ce ba a tattauna batun Taiwan ba. Jawabin ƙasar Sin ma bai ambaci Taiwan ba, sai dai Trump ya ce rikicin Ukraine ya fito sosai cikin tattaunawar tasu, kuma shi ya amince za su yi aiki tare, amma bai ce yaushe ko ta yaya hakan zai faru ba. Ƙasar Sin ma bata bayyana komai game da hakan ba. Game da TikTok kuwa, ƙasar Sin ta ce za ta yi aiki da Amurka don magance batun yadda ya kamata, amma bata tabbatar da yarjejeniya ba. A taƙaice dai babu wata yarjejeniya rubutacciya, babu rattaba hannu, babu abin da doka ta ɗore, sai dai hotuna, musabaha da alƙawuran ci gaba da tattaunawa. Bayan taron, ƙasar Sin ta fitar da takarda da salo cikin nutsuwa, babu shagube ko ikirarin nasara. Shi kawai ya nemi a ƙara tattaunawa, har ma ya bar wurin taron ba tare da ya yi magana da Trump ba. Trump kuwa ya bayyana taron a matsayin nasara, ya ce zai ziyarci Sin nan ba da jimawa ba, watakila a watan Afrilu, sannan shi zai dawo ya ziyarci Amurka daga baya. Ga abin da Trump yake cewa: "Abin ban mamaki ne, shi babban jagora ne, shugaban ƙasa mai kwarjini. Mun yi daɗaɗɗen taro, mun yanke hukunci da yawa, babu wani abu mai yawa da ya rage." Abin tambayar a nan shine, to me taron ya cimma? A taƙaice dai ya cimma tsagaita takaddama mai cike da rudani, babu wani kyakkyawan gyara ko samun daidaito. Manyan batutuwa na cinikayya da fasaha har yanzu ba a warware su ba. Trump yana son kiran kansa da shugaban zaman lafiya, amma a Koriya ya sayi lokaci ne kawai. Kada ku manta ku danna mana like, kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon.